Don haka, 'yan uwa, ita shirka wani abu ne wanda da ya ka sake ya shiga cikin aikinka, wallahi ya lalata duk abin da ka aikata a iya rayuwanka ba da. Shi ne ba abin da ya zamanto mu ma kawunan mu gata, shi ne zamanto mu kakkaɓe zukatanmu daga barin shirka ƙarama ko babba, mu bauta ma Allah a bisa tauhidi, ko da ba mu yi bauta da yawa ba, wallahi in dai muna da tauhidi.
ولولا أن لي معنى جميلا.
اللهم ثبت الأمن والاستقرار والتمكين في دولتنا النيجر وسائر دول المسلمين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في السودان، اللهم كن لهم عونا ومعينا يا رب العالمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وآفنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Lallai dukkanin yabo da godiya da jinjina su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ke shi kaɗai ba shi da abokin tarayya. Tsira da aminci su ƙara tabbata akan fiyayyen halitta, farin jakada, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da alayensa da sahabbansa da ma waɗanda suka biyo ba su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ladabi tare da Allah ta'ala, wannan shine za mu tattauna a wannan haɗuwa, a wannan mimbari mai albarka, insha Allah. Kafin nan, ya ku bayin Allah, wasici ga kaina da kuma gare ku gaba ɗaya shine wasiya ta lura da ɗaukan izina dangane da wucewar kwanaki da kuma ƙoƙari a cikin wasu lokuta masu tsada a cikin rayuwar mutum musulmi. Lallai yan uwa masu albarka, Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa ya halicci ko kuma shi ne ke juya dare da rana, ya ce juya dare da yini, yini ya zo ya wuce, ainihin dare ya zo, haka a kwana a tashi Allah ke juya lokuta. Sai Allah ce: "Inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar." A ƙarƙashin yin haka, lallai akwai ɗaukan izina da lura da darasi ga waɗanda suke masu hangen nesa, ga waɗanda suke da hankula, kamar da Allah ya faɗa a cikin wasu ayoyi na daban, ya ce: "Inna fi khalqis samawati wal arda wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab." Lallai a cikin halittar sammai da ƙasai da ainihin jujjuya dare da rana akwai ayoyi, ai ayoyi na lura da ɗaukan izina, musamman ga mutanen da suke da hankali da hangen nesa. Ɗan uwa, alhamdulillah, muna farkon shigowar sanyi. Wani lokaci wanda ke bi ta kanmu yana ta wucewa shine lokacin sanyi. To wannan lokacin ya kamata ya zamanto ya zama darasi gare mu a matsayin mu na masu imani, a matsayin mu na musulmai, wanda zai ba da dama hakan ya sa mu lunka ƙoƙari da muke yi a cikin ibadunmu, mu yi ƙoƙarin ribantar wannan lokaci na sanyi don lullumka ibadu masu tsada wanda za mu samu, za mu ƙara samun matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa magabata na ƙwarai su kam suna farin ciki da murna wajen shigowa irin wannan lokaci, musamman na sanyi, ba don komai don su dage su lumka ibadu a cikin lokacin. Ga ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Abdullah dan Mas'ud, yake cewa: "Marhaban bishita'i tanzilu fihi albaraka." Maraba da lokacin sanyi da albarka ke sauka a cikinsa. Yace: "Yatulu fihi al-layl lil qiyam wa yaqsuru fihi an-nahar lisiyam." Yace a cikin sanyi dare na da tsawo ta yanda za a yi qiyamul laili a ciki, haka yini na gajarta ta yanda za a iya samun dama a yi azumi a ciki. Ashe 'yan uwa, mu yi ƙoƙari mu ringa lumka ƙoƙari a cikin irin wannan mawasimkin, irin wa'innan lokutan, ba ta komai ba da mu tara wa kawunan mu lada da guzuri wajen gamonmu da Allah subhanahu wataala. Wannan shine wasici gare mu gaba ɗaya. Sannan mu sani, ya ku masu imani, lallai ladabi ga Allah subhanahu wataala wani martaba ne wanda yake maɗaukaki, sannan wani matsayi ne wanda yake mai girman gaske, ta yanda bawa ba yanda za a iya tabbata akan yin haka, bi ma'ana akan yi wa Allah ta'ala ladabi, sai ya cika wa'innan sharuɗa, kamar yanda babban malamin musulunci Al'allama Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah masa rahama, yake cewa Baya taɓa, bi ma'ana babu wani wanda zai taɓa daidaituwa ya zamanto yana ladabi ga Allah subhanahu wa ta'ala har sai ya cika wa'innan ababe guda uku. Abu na farko, malamin ya ce ma'rifatuhu bi asma'ihi wa sifati, bawa ya san Allah maɗaukakin sarki ta hanyar sunayensa da kuma siffofinsa maɗaukaka. Sannan wa ma'rifatuhu bi dinihi wa shar'i, bawa ya san Allah ƙarƙashin addininsa da kuma shari'arsa. Ya zamanto mutum ya san addinin da aka saukar masa, mana addinin da ya kamata ya addinantu da shi, da kuma shari'ar da ya kamata ya rayu ƙarƙashinta. Ya ce wa ma yuhibbu yakra, da ƙarƙashin abin da Allah yake so da ma abin da Allah ke kyamata. Sannan ya ce na uku, ya ce wa nafsu musta'iddatun qabilatun layyina, mutum ya samu rai wadda take shiryayya, rai wadda ainihin za ta karɓi duk wata magana ta gaskiya, wadda take shirye tsab ta karɓi ainihin gaskiya. Shine ya ce liqabulil haqqi ilman wa amala, tana nan shirye don karɓar gaskiya a ilmance da kuma a aikace. Don haka malami yake kenan, idan har mutum yana so ya ladabtu ga Allah subhanahu wataala, to yana da ke cika wa'innan ababe guda huɗu. Ya ku yan uwa masu girma, lalle yana daga cikin mafi girman gurare da ya kamata mu yi ladabi ga Allah subhanahu wataala da kuma yi muhimmancin guraren shine guri na farko, ikhlasu tauhid lillahi ta'ala, mu tsarkake tauhidin mu ga Allah madaukakin sarki. Bi ma'ana mu gyara alaƙan mu tsakanin mu da Allah madaukakin sarki, mu zamanto masu ɗayanta Allah ne a cikin bauta shi kaɗai, zamanto masu aƙida, lafiyayyar aƙida, aƙida irin ta musulman farko, aƙida irin ta magabata na ƙwarai. Ya zamanto muna da aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a bisa ƙarƙashin karantarwar Alƙur'ani da sunnar manzo sallam, bisa fahimtar magabata. To dole abu na farko, kafin a ce yau kana ladabi ga Allah, to dole sai zamanto a ga wannan gabar ka ɗayanta Allah a cikin dukkanin nau'ukan bautanka, ka zamanto mai tauhidi, ka zamanto mai aqida salimiya, ahlus sunna, wanda ke ƙoƙarin yin addini kamar yanda aka saukar da shi. Wannan kuma, ɗan uwa, sai ya kasance ƙarƙashin faɗarka ne da kuma ƙudurinka a cikin zuciya da kuma ayyukanka na gaɓɓai. Wannan sai wa'annan ababe guda uku sun tabbata gabanin a ce mutum yana da tauhidi. A shi yasa sannan ya zamanto mutum ya kore duk wasu kishiyoyi da abin da ake haɗa Allah da shi a cikin dukkanin bauta, ƙarama ko babba. Da haka ne idan mutum ya tabbata akan wannan, zai samu istiqama akan al'amarin tauhidi, ya samu aqida wadda ke lafiyayya. Yan uwa masu girma, sau da yawa ana ta karantar da mu mu yi tauhidi, mu ɗayanta Allah cikin bauta, mu zamanto masu aqida ingantacciya, amma sau da yawa muna ƙasa a gwiwa wajen tabbatuwa akan wannan kin. Don saboda wannan abun yana buƙatar ababe guda huɗu. Da farko, idan ka furta a yau ka ce kai musulmi ne, kai mai tauhidi ne a daga baki, to dole a cikin zuciyarka kuma ya kamata a samu wannan ƙudurin. Ka ƙudurce a zuciyarka, ka ƙulla wannan ƙullin a cikin zuciyarka cewa na yarda lallai Allah shi kaɗai ya cancanci bauta, shi kaɗai za a bauta ba za a haɗa shi da komai da komai ba, a cikin zuciyarka kenan. Sannan ayyukanka su nuna haka. Amma sau da yawa za ka samu muna faɗa daga baki da Allah muna cewa wannan ita ce aƙidar mu, amma da an zo an duba ayyukan mu sai a ga sun sha bamban da ayyuka irin masu wannan aƙidar. Da an ga ayyuka da mu'amalolinmu da muke yau da kullum, sai a ga kusan ainihin ayyukanmu suna warware abin da muke faɗa, wanda kuma bai kamata a sami mu haka ba. Ya kamata idan muka ce yau mu ne kaza, misali muna da ƙuduri kaza, har ma muna furci a baki, to ya kamata a sami muna aiki da wannan abin da muka ƙudurce da wannan abin da muke faɗa. Wannan shi zai sa mu tabbata akan wannan ka'idar. Ƙarƙashin wannan, Allah ta'ala ya gaya mana cikin Alƙur'ani cewa wannan Allah shine wanda ya halicce ku, sannan ya arzuta ku, sannan ya kashe ku, sannan ya rayar da ku. Sai Allah ya ce: hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay? Allah yana jefa ƙalubale ne ga mushrikai, ga masu haɗa Allah da wani. Allah ya ce Allah shi ya halicce mu, shi yake arzuta mu, shi zai kashe mu, shi zai rayar da mu. Bayan da yanzu yana rayuwar da mu, akwai lokacin da za a kashe mu, kowa ya mutu ya koma ga Allah, kuma a lokacin da Allah zai tayar da shi. To duka Allah shi ke wa'innan ababe. To Allah yana gaya mushrikai Shin akwai mai yin wannan kin daga cikin ababen da kuke haɗa Allah da wani? Akwai wani wanda zai ma wannan ɗaya daga cikin wannan ababe? Amma Allah ya ce subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, tsarki ya tabbata ga Allah dangane da abin da suke haɗa shi da shi. Wannan ayar tana interpellation duk wani mushriki, misali wanda aka yi a da, da wanda yake rayuwa a yanzu, da wanda zai zo nan gaba, cewa duk abin da zaka haɗa Allah da shi na bauta, ƙarami ko babba, to ka san wa shikin bai halicce ka ba, shikin baya arsa ka, shikin ba zai ɗaukar ranka ba, haka ba zai iya tayar da kai da bayan ka mutu ba. Allah kaɗai yake wannan. Idan ku haka ne, ya kamata a ce muna tsarkake bauta ga Allah subhanahu wata'ala. Amma abun takaici, za ka samu mutumin da Allah ya masa wa'innan gata, ya halicce shi, ya raine shi bayan yana ɗan ƙarami har ya girma, ya ce rayuwa ƙarƙashin arzikin Allah, bal ma Allah ta Allah, bi mana Allah ya masa wata falala da Allah ya masa wata baiwa ta dukiya ce ko ta ilimi ko ta lafiya ko ya masa arziki gashi nan a zahiri, amma daidai lokacin zaka samu yana haɗa Allah da wani, yana gani wai Allah bai ishe shi ba, har ma da Allah za a ba shawara cewa Allah ya ce tashi in taya ka. Ina aka faɗa? Allah bai faɗi wannan ba. A kuma zai za ka suna cewa ai ka tashi tsaye, ai ka kare kanka, ai duniyan nan ba a zama haka nan. Zaka samu ana ba da munanan shawara ga wanda a gani da Allah yana da falala. To dan uwa, a yanda da ka rayu wata rayuwar da kai kanka baka san yanayin rayuwar ba, rayuwa ta cikin cikin ma'aifiya, dan wani lokaci kana rayuwa Allah ke kula da kai ya arzuta ka, ka zo duniya baka iya wa kanka komai, Allah ke maka har ka girma ka zama abin da ka zama. To Allah nan shine dai ya kula da kai a baya, shine zai kula da kai yanzu. Don haka mai da muhimmanci gare duk abin da ainihin kake buƙata, to Allah ya ishe ka. Shi yasa Allah ya ce wa alaysa Allahu bikafin abda, wai shin Allah bai ishi bawansa ba ne? Ko shakka babu Allah ya ishe mu komai da komai. Shi yasa ma wa man yatawakkal Allah fa huwa hasbu, duk wanda dogara da Allah, Allah ya isar masa. Kalkashin wannan Allah ta'ala ai bi ma'ana manzon sallam ya haka ita hadisi wanda Imam Muslim ya fitar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ta ya ce Allah ta'ala ya ce ana aghna shuraka'i ani shirk, ni na wadatu da mushrikai da mai shirka da suke mana. Duk wanda ya aikata wani aiki ya haɗa ni da wani a cikin wannan aikin, Allah ya ce taraktuhu wa shirku, na bar shi da shirkarsa. A cikin wani lafazi ya ce ana bari'un minhu, ni na barranta da shi. Don haka yan uwa, ita shirka wani abu ne wanda da ya kan sake ya shiga cikin aikinka, wallahi ya lalata duk abin da ka aikata a iya rayuwanka ba da. Shine ba abin da ya zamanto mu ma kawunan mu gata, shine zamanto mu kakkaɓe zukatanmu daga barin shirka ƙarama ko babba, mu bauta ma Allah a bisa tauhidi. Ko da ba mu yi bauta da yawa ba, wallahi in dai muna da tauhidi, muna da aqida salimiya, alhamdulillah, madalla da mu, kuma Allah zai mana maraba ranar da mu gamu da shi. Amma wallahi mu yi kuskura mu yi ma Allah shirka, a yi rashin sa'a mutum ya mutu bai tuba ba, shi da rahmar Allah sai hannun riga. Idan muka yi la'akari da ayoyi da suka tabbata ƙarƙashin wannan, na daga cikin gurare wanda ya kamata mutum ya ladabi ga Allah subhanahu wataala, mutum ya karɓi ni'imomi da suke maimaituwa a kansa da godiya da kuma yabon Allah a kai, da ƙasƙantar da kai ga Allah, da barin jayayya akan wani ni'imomin, da ma ainihin kafirce musu ko kuma yin girman kai akan wani ni'imomin. Ashe na daga guran da ya kamata a mu nuna ladabi ga Allah, ni'imomi da Allah ya mana ga sunan ba sa iya ƙididdiguwa. Wa ma bikum min ni'matin, Allah ce fa min Allah. Duk wata ni'ima da ka sani, wallahi daga Allah ne. Idan ku haka ne, to ya zama to duk wata ni'ima da ka ni'imtu ko kake ni'imtuwa, to ya zama to ka gode ma Allah ta'ala akan wannan ni'imar. A sannan ka ringa jinjina masa, ka ringa yabonsa, ka tsaya kan dokokinsa, ka guje ma kafirce masa da yin butulci akan wannan ni'imar. Domin Allah ta'ala tabbas ya mana ni'imomi daban-daban ga sunan. To ya kamata a ce a koda yaushe muna ta godiya ga Allah, muna ta jinjina masa, balma muna tsayuwa akan dokar Allah. Wannan ke nuna ni'imar mu, bi ma'ana yake nuna godiyar mu ga Allah madaukakin sarki. Amma kai to mutumin da Allah zai masa dukkan ni'imomi, amma kuma yi mu'amalanci Allah da butulci, da nuna rashin godiya, da kafirci, da sabon Allah, da nau'uka na fasikanci, ga shi nan, wannan butulci ne ga Allah subhanahu wataala. Allah ya hakaita wannan labarin Allah, labarin annabin Allah, Annabi Sulaiman. Annabi Sulaiman, Allah masa ni'ima a matsayin na annabi. A bayan da ya masa ni'imar, sai ya ce ya Allah, ka bani dama ta yanda Zan gode maka akan ni'imar da ka ni'imta ni da ita, wadda ka yi ta akan ainihin iyayena. Ya Allah, ka bani dama aikata ayyuka nagartattu wanda za su yardar da kai. Ya Allah, ka sanya ni cikin rahamarka tare da bayinka nagartattu. Wannan shine annabin Allah, kuma haka ya kamata mu koyi da wa'annan annabawan Allah wanda Allah ya ni'imta su, suka gode ma Allah, suke roƙon Allah ya tabbatar musu da wannan ni'ima, sannan Allah ya sanya cikin bayin Allah nagartattu. Haka ya kamata duk wani wanda ya samu ni'ima ya gode ma Allah da wannan. Ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a matsayinsa na annabi wanda Allah ya zaɓe shi, turo shi ne annabin ƙarshe, shi ma ya zo yana bautar Allah, yana nuna godiya ga Allah. Har Ummul Mu'minin Aisha, Allah ƙara mata yadda, take tausaya masa, ya ce: "Ya manzon Allah, kai da Allah ya gafarta maka zunubanka na gaba da baya, shine kake wahalar da kanka har kana sallah kafafuwa na kumbura?" Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta amsa da cewa: "Ya Aisha, afala akuna abdan shakura? Shin ba zan kasance bawa mai godiya ba?" Ashe ya ku bayin Allah, idan Allah ya mana wata gata, ya mana wata ni'ima, mu nuna godiya mu wajen da'a wa Allah, wajen bautar Allah subhanahu wataala. Sannan na daga cikin gurare wanda ya kamata mutum ya nuna ladabi ga Allah shine ya zamanto mutum ya ringa bibiyar Allah ta'ala a cikin yanayinsa na ɓoye da yanayinsa na bayyane. Ya zamanto ka ringa muraƙabar Allah subhanahu wataala, ka ringa hararo cewa Allah na tare da kai da jinsa da ganinsa da iliminsa. Wannan shi zai ba da dama ka kiyaye dokokinsa. Babban malami daga cikin magabata, Sufyanu Sauri, Allah masa rahama, yake cewa ainihin yana zamane da 'yan fada wani lokaci, sai ke tambayar su, ya ce: "Ya zai kasance misali inda za a ce akwai wanda yake tare da ku yana rubuta duk abin da kuke magana a kai, kuma idan ya ƙare, kun ƙare, zai ɗauka wannan rubutun ya kai ma shugaba. Ya ce, shin za ku yi magana, wata magana ce akan wani abu, ko ku yi mummunar magana?" Suka ce: "A'a, ba za mu yi ba." Sai Sufyan Sauri, Allah masa rahama, ya ce: "To lallai ai akwai wanda ke tare da ku yake ɗaga maganganunku zuwa wani sarki wanda ke babba. Ai yana nufin da akwai mala'iku tare da ku suna rubuta duk wani furucinku da za ku furtawa. Dalili ko Allah ya ce: ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba yanda za a yi bawa yayi wani furuci na alkhairi ko wanda ba shi ba face an rubuta wannan kin. To idan ku haka ne, duk abin da muka faɗa za a rubuta. To ya kamata mu ringa faɗan alkhairi, magana kyakkyawa ta ringa hitowa daga bakinmu, ba don komai ba dai zamanto alkhairi ake rubutawa a cikin rubutunmu. Sannan manzo Allah sallam ya umurci mutum idan har ma yana shi ɗaya, to ya ringa suturce al'aurarsa. Kaddan kai kaɗai ba a ganin ka, a ce misali ka buɗe al'aurarka. A'a, manzo sallam ya ce ai mutum ya kamata a ce ya ji kunyar Allah a ainihin sama da yadda kunyar mutane. Duk da ka ɓoye a idon mutane ai, amma Allah yana ganin ka. Kuma wannan ita ce aƙida da ya kamata kowane musulmi ya samu, cewa duk inda ka shiga, duk inda ka kasance, to Allah ta'ala na tare da kai, na jinka, yana ganin ka, yana jinka, yana tare da kai da ilimi, duk da ya daidaita a saman al'arshinsa subhanahu wa ta'ala. To ashe haka ya kamata mu ringa muraƙaba wa Allah ko da yaushe. Wannan shi zai sa mu ringa ladabi ga Allah, mu ringa girmama Allah, mu ringa kunyar Allah, kada mu saba masa. Ya ku bayin Allah, lallai na daga cikin gurare da ya kamata mu yi ladabi ga Allah ta'ala shine mu sallama cikakkiyar sallamawa ga ayoyin Allah da hukunce-hukuncensa, da kuma barin kukkutsawa a cikin wani abin da ba mu da ilimi a kai. Duk abin da Allah maɗaukakin saukar na aya, aya ce wadda ce matluwa ko ayatul kauniya ne, idan mutum mun sallama, ba mu da ja, ba mu da tawili, ba mu da fassara, wata fassara da ba ita ba. A'a, za mu sallama ma Allah ta'ala da wa'innan ababe, sannan hukunce hukuncensa za mu karɓa, mu ga sun dace da mu. Kadda mu ce ai tsohon yayi ne. A'a, ai shi addinin Musulunci salihun ne li kulli zamanin wa makan, ya dace da kowane guri da kowane zamani. Shi yasa a ce duk lokacin da kai addini, to kai wani abin da ake yayi. Duk da a yau la'alla muna fahimtar yin addini wani abu ne wanda yake kamar irin wani abu na ƙauyanci ko na rashin wayewa ko abu da ke kama da haka. Duk da wannan wani abu ne da cikin ƙwaƙwalenmu wanda waɗanda ba musulmi suka ribace mu akai, amma in ba haka ba, wallah addinin mu, hukunce hukunce shari'ar mu shine mafi wayewa, da ka riƙe da shi shine ka waye.
Allah madaukakin sarki yake hakaito mana labari a cikin Alƙur'ani cewa fala wa rabbika la yu'minuna, ka rantse da Ubangijinka su ba su imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun maida ka matsayin mai hukunci a cikin abin da ke gudana a tsakaninsu. Sannan summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Idan suka maida ka mai hukunci, aka masu hukunci, ka musu hukunci, shine ba za su ji wani kaikai a cikin zukatansu ba, ba za su ce ba a yi daidai ba, a za su sallama. To wannan ana nufin da manzon sallallahu alaihi da hukunci ya zo da Alqur'ani. To duk abin da aka hukunta ƙarƙashin wannan shari'a ta addini ya zo ne ƙarƙashin Alqur'ani ko hadisi wanda ke ingantacce, to ya zamanto mu karɓe shi da hannu biyu, mu yarda wannan shine hukunci mafi adalci, hukunci mafi kyawu da ya kamata mu mai da lamari gare shi. Sannan kadda mu sake mu ringa maganganu akan wani abin da ba mu da ilimi akai. Wannan babban laifi ne, babban zunubi ne a wajen Allah ta'ala. Shi yasa Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kadda ka sake ka furta wani abin da baka da ilimi akai. Allah ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada, lallai Allah ya ce lallai kaga ji, kaga gani, lallai kaga zuciyarka, wasu gabbai ne wanda za a tambaye ka akan su gobe kiyama. Don haka ashe idan ka sake ka ce na gani alhali ba gani ba, na ji alhali ban ji ba, na hararo alhali ba haka ba ne, to gobe kiyama za ka tsaya gaban Allah kai bayani. Musamman ma a lokacin da muke cikin duniya ta réseaux sociaux, da kowace magana da ta zo ma za ka halba, ka zo ka yi sharing in kuma ka yi bibiyan wani abin da baka da ilimi a kai, ko la Allah an gina wani abu akan ƙarya, ka zo kawai ka watsa. Wallahi sai mu yi taka tsantsan, musamman mu da muke rayuwa a wannan duniya ta réseaux sociaux, sai mu yi taka tsantsan. Gashi na ababe suna ta yawo, maganganu ga sunan ma ba a gina su kan aya ko hadisi, haka kawai za a hutu a haɗe su, amma ka ɗauka a matsayin la Allah ilimi ne ka yaɗa ko abin kama da haka. Dole sai mu yi taka tsantsan. Barantana a zo a ce ka samu ka zauna kai ta maganganu akan addini ba tare da ilimi ba, ko ka zo ka kawo Alƙur'ani ko hadisi ka fassara da son ranka, wannan babban haɗari ne. Ashe mu yi ƙoƙari ya ku bayin Allah, mu sallama wa wa'innan ayoyi da hukunce hukunce, sannan mu duk abin da za mu faɗa mu faɗa akan ilimi. Ya ku bayin Allah, lallai mutum ya zamanto yana amfani da wannan ɗabi'a mai kyawu, yana ado da wannan kyawawan siffofi, abu ne wanda ake buƙata akan dukkan wani mai imani, don saboda shine asalin dukkan wani alkhairi, shine tushen duk wani abu wanda ke mai kyawu, sannan shine matsayi wanda ke haskaka mutum, sannan shine hanya wadda take yardaddiya hatta a wajen Allah. Lallai ya kyauta wanda ya faɗa cewa likulli shay'in zinatun fil wara wa zinatul mar'i tamamul adabi. Lallai a ainihin dukkan wani abu ado ne a cikin wannan duniya, sannan ya ce shi kuma mutum adonsa shine cikakken ladabinsa. A samu mutum yana ladabi ga Allah ta'ala, cikakken ladabi bisa wa'innan ƙa'idodi da muka ambata da ma wasunsu, ya zama to kana siffanta da wannan ladabin, to wannan kayi ado ne da wani abu wanda ya mafi girma daga cikin ababen da ake ado da su. Sannan ya ce qad yushraful mar'u bi adabihi fina wa in kana wadi'un nasab. Zai iya yiwuwa a girmama mutum da ladubbansa ko da ma la Allah a cikin mu shi ba kowa ba ne, amma saboda yana ƙoƙarin tabbatar da wannan zai samu matsayi a wajen Allah subhanahu wataala. Don haka ya kuma Allah, haka ya kamata a karon farko a same mu muna da kyakkyawan mu'amala, kyakkyawar alaƙa tsakaninmu da wanda ya samar da mu, tsakaninmu da mahaliccinmu Allah subhanahu wataala. Mu tabbata kan wannan ƙa'idar ba da kuma ba don mu wanye da duniya lafiya, musamman ma a irin lokacin da fitintunu suka yi yawa na addini, ababe ga sunan aƙidu daban-daban. To ya zamanto ka tabbata kan aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a, ƙarƙashin karantawa Alƙur'ani mai girma da sunnar Manzon sallam bisa fahimtar magabata. Da wannan ne zaka ci ribar rayuwarka, kuma wallahi zaka yi addini babu hayaniya, babu takura, babu wata matsala, cikin haske na Alƙur'ani da sunnar Manzon sallam bisa fahimtar magabata da sauƙi kuma. Wannan shine ya kamata kowanne daga cikin mu mu yi ƙoƙari mu tabbata kai. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya sanya mu daga cikin bayinsa nagartattu wanda suke ladabi ga Allah subhanahu wataala. Muna roƙon Allah ta'ala da sunayensa kyawawa da siffofinsa maɗaukaka, Allah ta'ala ya zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya. Allah madaukakin sarki ya kare iyakokin ƙasar mu. Allah madaukakin sarki ya ɗauka, bi ma'ana ya Taimaki jagororinmu wajen jagorantar wannan ƙasa a cikin mafi kyawun yanayi. Allah ka tilasta su mana adalci, ko kuma Allah ka ba mu da musu biyayya a cikin duk abin da ba sabon Allah ba. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana, gafarta ma iyayenmu. Allah ta'ala ya ba mara lafiyar mu lafiya, mamata mu Allah ta'ala ya ji su. Muna fatan Allah ta'ala ya datar da mu duniyar lahira. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.